Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 40. Sati 3 ne ya shiga tsakanin haihuwar Azima da Zinat, inda Azima ta fara haihuwa ta sumbulo ƙaton ɗanta sak ita. Ta yi matuƙar shan wahala sosai kamar ba za ta rayu ba. Amma da yake Hausawa sun ce ciwo ba mutuwa ba ne, sai gashi ta tashi. Duk wata hidima da ya kamata ya wa jariri da wasu Hajiya ta yi sosai, inda yaro ya ci sunan mahaifin Azima a cewar ta shi take so. Bayan suna da sati 2, ita ma Zinat ta sullubo ɗanta sak Asim. Babu ta inda ya baro shi. Daɗi kuwa tamkar zai kashe Hajiya, duk da ba shi ne jika na farko da ta samu ba a tunaninta, amma sai ta ji ta fi jin sa ranta. Murna abun Asim ko ba magana, tamkar me yake jin sa. Kwana 3 da haihuwarta aka maida ta gidansu kamar yadda al'ada ta tanada. A haihuwar fari don ma asibiti sun riƙe jaririn saboda baya jin daɗi, shi yasa bata koma gida tun a ranar da ta haihu ba, sai da ta kwana 3. Asim kuwa sai zirga-zirga yake wajen mai hajiyarsa za ta amince a ɗauke mishi mata da yaro. Ta yi banza da shi, ganin wata sabuwar sangarta na shirin taso masa. Ko gani baya yi yanzu ya girma ya zama babba. Kuɗi sosai Hajiya ta narka wajen hidimar sunan jaririn Zinat. Inda Hajiya ta roƙi Asim da a saka masa sunan mahaifinta wato Umar Faruk, sai a mishi laƙabi da Irfan. Daga jaririyar mahaifiyarsa sun ga sun ga kuma gata sosai a wajen Asim da mahaifiyarsa, inda Asim ya ƙara nutsuwa cike da kamala, ya sauya ga baki ɗaya daga miyagun halayensa zuwa nagartaccen hali irin na mahaifiyarsa. Sai dai fatan Allah ya karɓi tubansa da kuma ƙara shirya shi. Sosai ran Azima ya ɓaci ganin irin hidimar da aka yi wa Zinat da ɗanta sabanin nata da abubuwan da suka zama dole, sai ya kyautata da ba a rasa ba kaɗai Asim da Hajiyarsa suka yi mata. Don haka ana gama suna ta bijiro Asim da zancen warware aurensu da za a yi a ɗaura wani sabon. Na Asim ya tebure mata akan bai san da wannan zancen ba, don shi babu abin da zai yi da ita. Dama can kaddara ce ta haɗa shi da ita, kuma yanzu dole ta bar su, don baya son ta baya ƙaunar ta. Ɗa ne ya amsa kuma ta haifa masa abinsa. In za ta iya ci gaba da renonsa ta yi, in ba za ta iya ba ta ba shi abinsa ta ƙara gaba. Sosai hankalin ta ya matuƙar tashi jin kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Haɗe da duka tana roƙon shi tare da mishi magiya kada ya mata haka. Ganin ya ƙi amincewa sa ta sa mishi kuka wuya sai da ajiyarsa ta fito. Da sauri Azima ta dafa kafafuwanta tana roƙonta, dan Allah kada Asim ya ce ya fasa aurenta, wallahi za ta iya mutuwa. Sai da Hajiya ta ɗauke abar jaririn Azima da ake kira Naufal da ke ƙoƙarin faɗowa kan kujera yana kuka. Sannan ta kalle ta ce ta karɓe shi ta bashi nono, an jima za ta kira mahaifinta ya zo a yi magana. Sannan ta ce shi kuma ya wuce mata da gani, Allah ya raba shi da wahala. An kaɗa an raya an buga Asim ya ƙura ƙara aurensa da Azima, amma ya ƙi. Har ƙasa ganin mahaifin Azima ya duka yana roƙonsa da ya rufa mishi asiri. Kirikiri ya ce masa shi fa su rufa masa, shi ma su rufa mishi asiri. Ba zai iya zama da mace biyu ba saboda ba zai iya adalci ba. Ganin haka ya sa Hajiya cike da tausayin Naufal da ce ya haƙura ya amince a maida aurensa da Zinat da Azima, don ko Zinat da ta ji abin da ke faruwa cewa ce ita ba ta da matsala da aurenta. In yana ra'ayi ya je ya, amma kada ya ajiye su waje ɗaya. In ya so kowace ta tafi ta. Wannan dalilin ya sa Hajiya ta ƙara samun ƙwarin gwiwar roƙon Asim da ya amince. Sai da aka kai ruwa ranar da shi ba don yana so bai ce wa Hajiya tunda ita tana so shi ke na aje a yi ɗin. Bayan sunan Zinat da sati 3 aka sake ɗaura auren Azima da Asim. Ya tare a can wata unguwa da ake kira Barakallahu, ɗaya daga cikin gidajensa. Bai je gidan ba sai wucewa ƙarfe 12 na dare tunda Zinat na gidan iyayenta har yanzu. Bai ma iya zuwa ba gabaki ɗaya sai da Hajiyarsa ta yi mishi nasiha sosai. Yana zuwa kai tsaye wuce ɓangaren da ya kasance na shi ba tare da ya kula gefen da take ciki ba. Shiru shiru ta ji, shiru shiru tana ta jira.
Ta ga bai shigo ba. Miƙewa ta ta nufi ɓangaren na, tana zuwa ta rufe ƙofa a rufe. A hankali ta dinga bubbuga tana kiran sunansa, amma ya banza da ita. Da ya ji tana ƙoƙarin damunsa, sai ya saka fulo ya toshe kunnuwansa da shi. Haka sai ta kiran shi ta nemi masa mage da buɗe mata ƙofar. Har ta gaji don kanta ta koma ɓangarenta, cike da damuwa a ranta. Haka rayuwa auren ta ci gaba da kasancewa, duk lokacin da yake gidanta ba ruwan shi da ita. Haka zai ƙare kwanan ta biyu koma wasa gidan Zinat. Da ya kwana biyu duk da bata nan. Zinat kuwa na can hankalin ta kwance, tana ci gaba da renon ɗanta, haɗe da bashi kulawa. Zancen wahalar da kai kuwa a kan sha'anin soyayya, Asim tun ta raba kanta. In yana nan za ta nuna mai so daidai gwargwado. Idan ko ba nan ta daina ƙwallafa ranta shi balle har ta wahala. Shi da kansa ya fahimci hakan, to amma ya iya tunda shi ya ja a kansa. Wata rana Azima ta iske Hajiya tana kuka, ta sanar da ita duk wulakancin da take da Asim ke mata, ciki har da zancen raba kwana da Zinat bayan bata nan. Hakuri Hajiya ta bata, sannan ta kira waya Asim ta ce ya maza ya zo gida, tana neman shi. Haɗa su ce su bi ta musu nasiha da faɗa sosai, ta ce su manta da abin da ya riga ya wuce, su fuskanci gaba. Sannan ta sallame ta ce ɗauki matar su wuce gida. Ba don ransa ya so ba ya je ke yin Azima a gefe ya bi umarnin mahaifiyarsa, cike da fatan Allah ya sa hakan shi zai zama alkhairi. Rufe ɗakinsa ke da wuya da yadda ya koma na Azima da niyyar sauke hakinta da ke kansa. Kwatsam sai ya ji durgowar ɓarayi cikin gidan. Kafin ya yi wani yunƙuri ya sun yi nasarar ɓalle ƙofar falon sun shiga. Daidai lokacin yana ƙoƙarin shiga ɗakin. Bindiga ji sun ɗora masa ke tare da ta sake sa cikin ɗakin nata. Lokacin tana zaune tsakiyar gado tana ba Naufal nono, sanye da wata rigar bacci a jikinta. Wata irin zabura ta haɗe da miƙewa tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da ubangidan nasu ya shigo ya ƙura mata idanuwa yana kallo. Saboda rigar baccin babu abin da ta kare mata. Wani abu ya daka Asima ka sai da ya faɗi ƙasa, cikin ƙarfin hali ya miƙe. Haɗe da cewa ku faɗi da abin da kuke buƙata zan ba ku. Amma don Allah da girman sa ku ƙyale mu. Ya ƙare magana yana dafe ƙiyarsa, inda jini ya soma fitowa sanadiyan ciwon da suka ji mishi. Kuɗi, ogan ya faɗa har lokacin idanuwansa na kan Azima da jikinta ke faman rawa. Da sauri Asim ya je ya kwaso duka abin da ya zo da su yau, da waɗanda ke ajiye a gidan ya kawo musu. Tsawa ogan ya daka Azima, ita ma ce ta je ta kada abin da take da shi. Hada da binta a baya yana ƙare mata kallo. Bayan duka sun ba su, ogan ya kamo hannun Azima yana murza tare da bincike Naufal da ke hannunta ya jefa wa ɗaya daga cikin yaransa ya tafe shi, shi kuma ya jefa ta kan gado haɗe da harfar mata. Da ƙarfi Asim ya miƙe yau kan ogan nasu yana faɗin kowane irin mara imani ne za ka harfa wa mata aure a gaban mijinta? Don Allah kada ka aikata hakan, zalunci ne. Bai ƙarasa ba sakamakon wani duka da ya ji an kai mishi, ya fada a ƙasa cike da ƙarfin hali. Ya sake yunƙurowa a karo na biyu, kawai ya ji an riƙe shi. Yana jin yadda Azima ke kuka tana neman taimakonsa, amma ya kasa yin komai. Sai kukan jaririn nasa shi ma yake. Ganin yadda take kokawa kwata kanta ya sa uban ya dinga kwasa mata mari har sai da ya gama biyan buƙatarsa. Kuka Asim ya fashe da shi yana istighfari da ƙarfi ganin yadda Allah ya mayar masa da raddin abin da ya yi wa 'ya'yan wasu akan matarsa ta sunna a gaban idanuwansa. Yaransa sai fawan ɓaɓɓaka dariya suke. Hankalinsa bai sake tayi ba sai da ya ga ɗaya daga cikin ɓarayin ya sake nufar inda Azima take kwance tana kuka. Nan fajir ya soma ɗaukan sai ya shiga karanto inna lillahi. Tun yana gani dishi dishi yadda suke yi ɗaya bayan ɗaya har ya daina ganin komai ya faɗi ƙasa su ne. Sai dai farkawa ya gansa a gadon asibiti. Zinat na kusa da shi ɗauke da Irfan, ita kuma Hajiya na can ɗaya ɗakin da Azima take rungume da Naufal. Jin ko ya ce zai tashi ba zai iya ba ya sa cikin dasasshiyar murya da ba ta fita ya ce wa Zinat, ina Azima?
Fuskarsa na bayyana tausayinta da ke cike da zuciyarsa. Duk da sai da Zinat ta zo na biya da ke zuciyarta, hakan ta daure ta ce da shi tana can likitoci na duba ta, amma gaskiya tana jin jiki sosai. Rutsa idanuwa ya hawaye na zuba masa jin haɗe da jin ɗacin abubuwan da suka faru a gaban idon shi. Ɗora hannun da ta saman kansa haɗe da cewa ka yi haƙuri. Haka rayuwar mumini take cike da jarabawa. Dukkanin waɗannan abubuwan da ke faruwa za su zama tarihi. Ƙoƙarin tashi ya ta taimaka masa ya miƙe tsaye yana dafe kansa, inda aka sa mashi bandeji aka ɗaure. Ina za ka je kuma? Ina son na ga halin da take ciki ita da jaririnta. Ka kwantar da hankalinka, jaririnta yana lafiya, babu abin da ya same shi. Ta ƙare zancen haɗe da riƙe suka nufi ɗakin Azima. Ko da suka shiga sun samu sai sunan suke kira tana faɗin a kira mata shi. Hajiya na ƙoƙarin fita ta kira shi kenan suka shigo. Don haka sai ta ba su waje, ita kuma ta fita. A hankali ta buɗe baki tana magana cikin muryar tausayi da kuma karaya akan ci gaba da rayuwa ta ce ka yafe min Asim. Na san ba zan taɓa tashi ba, tawa ta zo ƙarshe. Ba komai ja min hakan ba sai son zuciya da ruɗin duniya. Azima ki yi haƙuri, ni kaina na san abin da na shuka ne nake girba. Tabbata alƙawarin Allah gaskiya ne, duk abin da kai sai an maka. Musamman zina da Allah ya ce kada ko kusantar ta mu. A'a Asim, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Wannan abin da ya faru a kaina na san haƙƙinka ne ya fita. Na ɗauko ɗan da ba naka ba na kawo maka. Hakika Naufal da kake gani ba kai ne mahaifinsa ba, abokinka kuma amininka Imran shi ne mahaifinsa. Na roƙe ka da Allah da kuma girmansa da ka yafe min wannan kuskuren da na aikata. Ni na san tawa ta riga ta zo ƙarshe. Shi yasa na faɗa maka kafin na je can na haɗu da hukuncin Allah da ya fi wannan. Wani irin juyi Asim ya ji kansa yayi saurin dafewa, idanuwansa cike tab da hawaye. Ya ce mene miki haka Azima da na cancanci irin wannan hukuncin a gunki? Me yasa baki yi haƙuri ba, kika riƙe gaskiyarki har Allah ya magance miki damuwarki? Kika bi wannan hanya mafi muni da za ta cutar da rayuwata akan abin da ban ji ba ban gani ba. Kin manta ne cewa mutum baya auren matar da ba tashi ba? Matar mutum kuma kabarinsa. Na manta hakan Asim, saboda bukace nake da na mallake ka na kuma kasance a tare da kai. Shi yasa na amince da Imran ya je zai taimaka mani na aure ka inda na amince mishi. Na roƙe ka idan za ka yafe mu. Idan za ka iya ka yafe min dan Allah. Ta kai ƙarshen zancen tare da haɗe hannayenta waje ɗaya alamun neman yafiya. Bai iya cewa komai ba saboda wani tsabar imani da ya rufe shi. Wannan shi ake kira ana tunanin wuta a makera sai aka same ta a masaka. Gabaki ɗaya ma rasa me zai sai mata. Tabbas Imran ya cuce shi kuma ya zalunce shi. Wato wannan dalilin ya sa ya bar garin. Idan ya kira shi waya kuma sai ya ƙi ɗaga bayan ya karɓe mishi maƙudan kuɗi da gida. Ya kuma bar shi a nan yana faman yi masa renon ɗansa da suka ƙaƙaba mishi saboda baƙin son zuciya da son kai. Yana wannan tunanin ya ji Azima ta saki wata irin ƙara tare da riƙe hannunsa tana sumbatu. Da sauri ya miƙe ya je ya kira likita, amma ina, kafin ya dawo har rai ya halinsa. Azima ta bar duniya. Gwagwada ta likitan ya haɗe da jan mayafi ya rufe mata fuska. Sai haƙuri mai gida, Allah ya mata cikawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai ya faɗa haɗe da juya bar ɗakin. Idanuwansa jajir kamar garwashi saboda tsananin tashin hankali da ɓacin rai. Fitowa suke da wuya kuma ya Imran. An gunguro shi a guje saman gadon ɗaukar mara lafiya na emergency. Da alamun hatsari aka kashi asibiti rai a hannun Allah. Duk da jikinsa babu alamun ƙwarzane kaɗai sai dai jini a gaban jikinsa. Sai faman ihu yake ta yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.